To ya ka ji ganin cewa kana cikin waɗanda suka kashe mamanka?
Eh, gaskiya a wani wuri na ji zafi, a wani wuri kuma na ji daɗi, domin sunanmu yana ɓacewa. Mu da yawa ne ta haife mu, ba ni kadai ba. Kowane shekara sunanmu yana ɓacewa, ba kowane shekara ba ma, kusan to zan ce maki kowane wata.
Sunana DSP Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa. Ina tabbatar ma da al'umma cewa rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa mun yi nasarar cafke mutane 21 sakamakon kisan gilla da suka yi ma mutane guda bakwai game da tuhumansu da suke yi na maitanci. Daga ciki akwai biyu waɗanda jatumansu ne da aka zarge ta, su suka ja gaba inda suka kawo ta gaba ɗaya aka haɗu aka yi mata kisan gilla. Har ila yau kuma mun sake cafke biyu daga cikin 21, su kuma a mahaifinsu ne wanda aka tuhuma, sannan kuma su suka jagoranci har suka je wani ƙauye suka kawo shi inda suka yi mai kisan gilla. To, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa bayan kama su ya ba da umarni a inganta bincike, a tattara dukkan hujjoji, sannan kuma gurfanar da su gaban kotu. Har ila yau rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa muna kira da al'umma a musamman su daina ɗaukan doka a hannunsu, sannan kuma yana tabbatar musu duk wanda ya aikata haka zai fuskanci fushin hukuma.
Eh, lallai mun kashe mamanmu maganan maitanci ne.
Garin yaya haka ya faru?
Lallai abun ya daɗe yana yi. Kowane shekara sun haɗa group su bakwai suna cin matasan garinmu. In an je wurin addu'a, in an je wurin addu'a kullum sunayensu ne ke fitowa kan cewa su ne suke kashe mutane a gari. So kwanakin bayan nan kuma sun sake sun kashe sarkin samari na garinmu. An sake an je wurin addu'a still. Mun zo na kira mamana na tambaye ta yaya me ke faruwa game da maitancin nan ne. Ta ce lallai haka ne yake faruwa, ta saya ne. Nan da shekara nawa kika saya? Ta ce ya kai shekara 4. So ya za mu yi ki bari? Ta ce ita ba za ta iya ta bari ba. A lokacin matasa sun riga sun haɗa kai, sun ce su ba za su sake su yi haƙuri ga abin da yake faruwa, su za su kare gari. Still aka kara yin addu'a. Muryarta ya sake ya fito a jikin wata yarinya ana kiranta Naomi, akan sun riƙe sun ɗaure mutane 67 a garinmu akan za su kashe. So akan wayanda suka ɗaure akwai mai bishara namu a ciki. Still mun zo mun same shi yana kwance, akan sun ba shi kwana 2. A cikin kwana 2 ma sun ce sun tona ramuka, mutane bakwai ne za su kashe. So shine matasa suka fusata akan cewa su ba za su sake su yi haƙuri ba. Mun zo mun riko ta a gida muka ba su, mun ce mu ba ruwa mu tunda mun yi ta gagara ba za ta bari ba, ga abin da yake faruwa.
To ya ka ji ganin cewa kana cikin waɗanda suka kashe mamanka?
Eh, to dole ne zai fito haka domin mu ne muka riko muka ba su.
Kai ya ka ji ganin cewa mahaifiyarka ta mutu ta wannan fanni na maita?
Eh, gaskiya a wani wuri na ji zafi, a wani wuri kuma na ji daɗi, domin sunanmu yana ɓacewa. Mu da yawa ne ta haife mu, ba ni kadai ba. Kowane shekara sunanmu yana ɓacewa, ba kowane shekara ba ma, kusan to zan ce maki kowane wata. Kowane mutuwan da aka yi a garinmu sunan mamanmu ne, kuma an waye mu da yawa. Ko ta ina muka shiga ana ta nuna mana hannu. Mun yi, mun yi, mun kashe kuɗi ta fita maitancin nan har mun talauce, ya gagara.
To menene sunan garin naku?
Eh, Ɗasun Bwate ne, muna ƙaramar hukumar Fufore.
Shekarunka nawa?
Ina da shekara 41.
Ka taɓa yin nadama wannan mataki da ka ɗauka?
Eh, nadama kamar ya?
Ka yi kamar Regretting.
Ka yi regretting?
Eh.
Ka yi regretting?
Eh, na yi da na sani sosai. Da na sanin da zan yi shi ne akan cewa yanzu na rasa ta, ba na sake kallon ta. Eh, abun ya zafince ni sosai, amma dole ne mutum zai huce. Mutuwa yana zuwa ta kowane hanya. Abin da Allah ya kaddara zai yiwu shine wannan abin da ya yiwu. Dole ne. Ni kam na bawa Allah a gefe na abin da ya yiwu.
Na huta da maganar mutane a gari in Allah ya yarda.